Yau ranar Alhamis, 10 ga watan Disamba 2020, rana ce ta kare haƙƙin ɗan Adam. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana, sannan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam a faɗin duniya ke nuna murnarsu a wannan rana. A nan jihar Kano, ƙungiyar nan ta Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambassador Karibiya Hayalawan Kabara sun gudanar da taruka da jawabin mahimmancin wannan rana ta kare haƙƙin ɗan Adam. Mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan ƙungiyar maza da mata, inda suka tofa albarkacin bakinsu.
Rights Network.
Global Community for Human Rights Network.
Gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Sannan a ƙarshe, ƙungiyar Global Community for Human Rights Network ta duba wasu jajirtattu, ta ba su award domin jajircewarsu a tafiyar human rights.
Sun karrama Human Rights Media Ibrahim Irosta, inda shi ma a ranar suka bashi
Babban sako na ɗauko na kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa.
Global
Likey.